Kasan duk abin da aka faɗa ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah ne yake maiwa da annabi, shi manzo Allah ba zai magana ba. Yawwa, kamar a nan ka ce manzo Allah lauyansa shine Allah. Kana taba annabi to Allah ne zai yi magana, shi ba zai ce komai ba. Amma fa Allah ba zai bari ba. Kuma ko yanzu kana rashin ladabi ga wannan hadaran mai girma, Allah yana nan, Allah zai kama mutum, sai da kuma baka san irin kamun da zai ma ba. Shi yasa mutum sai ya kiyaye harshensa akan janabi na sayyidina rasulullahi. Wallahi mu kiyaye, mi ladabi, mi ladabi akan janabi na sayyidina rasulullahi. Misqala zarratin ka taba janabi na sayyidina rasulullahi, Allah ba zai ƙyale ba. Yawa, kuma sau da yawa wasu in an ce wato taba janabi na sayyidina rasulullahi suna ɗauka abu ne mai sauƙi. Ka taba mumini musulmi masoyin annabi, to kamar ka taɓo janabi na annabi ne, shi ma Allah ba zai bari ba. A cikin hadisin Tabarani ne, wani ya shigo masallaci yana ta tsallake mutane. Maza Allah ya ce masa, a innaka azaitan nasa au kama qala sato, kana cutan mutane. A ƙarshen hadisin ya ce, mana aza musliman faqad azani, duk wanda ya cuci wani musulmi ni ya cuta. Wa man azani faqad adallaha, wanda kuma ya cuce ni to ya cuci Allah. To ka taɓa musulmi masoyin annabi mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wanda yake sallah, ka zazzage shi, ka ci masa mutunci ba da haƙƙi ba, kai ma ka san wanda ka taɓa da la ilaha illallah a jikinsa ka taɓa shi. Ai yadda aka haramta ka taɓa ka musulmi in ya hana ka, in ya misali yanzu mutum ne ya ce la ilaha illallah ka kashe shi, kaga tashin hankali ne. Ka duba kissar Usama ta dan Zaid da aka zo yaƙi, da yabo wani kafiri da wuƙa, shikenan ya ce la ilaha illallah sai ya kashe shi. Daga baya ce ya aka tambaye shi, me yasa ka kashe shi? Ya ce ai ya faɗe shi ne don ya kare kansa. Aka ce ka tsaga zuciyarsa, ka tsaga zuciya wanda ya ce har sai da ya gwammace ma na ma wannan lokacin bai musulunta ba sai daga baya. Kaga ya taɓa musulmi. To saboda haka musulmi, zagin musulmi ba wai kashe shi ba, zagin musulmi tashin hankali ne, Allah baya bari. Balantana a dinga zubar da jinin musulmi, ana zubar da jinin musulmi, wallahi akwai fashin Allah, Allah ba zai bari ba. Duk wanda ya san yana cutar da musulmi ko yana zubar da jinin musulmi ko yana da hannu a cikin kakkashe musulmi, wallahi ya tanadi azabar da Allah zai masa. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidina fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, to wannan fushin Allah a kansa, ga tsinuwa, ga azaba mai girma da Ubangiji ya tanadan masa. To a kiyaye. To da zagin musulmi, ɗan uwa a kiyaye hantarar musulmi, zagin musulmi, duk wannan ba abu ne mai kyau ba. Allah ya sa mu dace.